Saboda ni TikTok ina yi ne kawai don irin nishaɗi, kuma ina son abun, saboda ina son irin harkan waƙoƙi da fina-finai dai haka da sauransu. Dan ni ko challenge aka sa bana yi. Saboda kawai ni in waƙa ta min zan je ni in hau in yi bidiyo ɗin.
Mama na mama na ga mama na mama na mama na.
So ba irin baran iya comparing kaina da
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ciwo
Wannan ba dai abu.
Sadiq Ibrahim Jungudo, an haife ni a garin Gombe. Na yi primary school a Gombe High School, na yi secondary school a Gombe High School.
Yaushe ka fara amfani da manhajar TikTok?
2021.
Me da me da me da me kake sawa a ciki?
Eh, ina hawa irin in an fito da irin waƙoƙi haka an sake na Hausa, sai in zo in hau in yi.
Ya kake yi?
Eh, ina farko dai na fara ina yi haka, sai na zo ni lokacin sai na fara sa hoton Jamila Nagudu.
Dama wasu na cewar kamar kuna da alaƙa, yayarka ce ko mahaifiyarka?
Eh, ba mu da alaƙa da ita, amma ina dai irin ina a TikTok haka sai ina ɗan sa hotonta ina waƙa kaman irin na mahaifiya haka. Har wasu suna tunanin ko ita ta haifen. Saboda abun da ya fara sa na fara bidiyo ɗin nake ɗora hotonta, akwai in na yi bidiyo sai a ce ina kama da ita.
Mama na mama na ga mama na mama na mama na na gobe. Mama na mama na ga mama na mama na mama na.
Ta san kana sa hotonta ka sa waƙa?
Eh, ta sani.
Kun taɓa haɗuwa?
Mun taɓa haɗuwa da ita.
To, shin tana daga cikin jaruman da suke burge ka ne ko sai bayan da ake cewa kai ɗanta ne sannan ka fara santa ka fara kafe hotonta?
Gaskiya tun kafin TikTok duk a cikin jarumai irin manya ina son su, amma ba kamanta.
Da me tafi burge ka?
Yanayin da take acting ɗinta dai haka, kuma tun kafin TikTok haka mutane suna cewa muna ɗan kama da ita haka da dai sauransu.
Wace nasara ka samu a TikTok?
Gaskiya na samu nasara sosai a TikTok saboda waɗanda ba su san ka ba sun san ka, ko ina ka shiga za ka ji ana kiran sunanka haka da dai sauransu.
Kana soyayya?
Gaskiya ba na yi.
Me yasa?
Haka kawai. In lokaci ya yi za a yi.
Shin za ka iya auren wadda take TikTok?
Eh to, ya danganta ne. Aure nufi ne na Ubangiji, sai ka ga wanda kake so ba shi kake aura ba. Na bar wa dai Allah zaɓi.
‘Yan mata nawa ne suka taɓa cewa suna son ka?
A TikTok?
Eh, duka rayuwarka.
To, suna da yawa in dai irin za a bibiye irin ko comment haka in ka yi posting ɗin bidiyo ɗinka, za ka gagga mutane suna cewa a ina son ka waye waye dai haka. To ka ga irin haka.
To me kake ce musu?
Eh, ina nuna ai ka so mai son ka ba laifi ba ne. Ina nuna ni ma ina son su yanda suke so na.
To amma me yasa baka taɓa yin soyayya da ɗaya daga cikinsu ba?
Eh to, lokaci ne bai ba, in lokaci ya zo za a yi.
Me yasa yanzu ba za ka yi ba?
Sai lokaci ya yi.
Yaushe ne lokacin?
Eh to, ai da aure da mutuwa duk lokaci ne, in suka zo lokaci ɗaya za a yi su.
Amma wata ta ce tsalelen saurayi kamar ka kace baka da budurwa, anya ba ninke muka yi ba?
Eh to, bara a dai rasa ba kam, amma dai soyayyan ne da dai sauran time.
Ko dai tsoro kake ji?
A'a, bana jin tsoro.
Kana sha'awar shiga fim?
Eh, ina sha'awan fim.
Ka taɓa faɗa wa Jamila Nagudu haka?
Ba mu taɓa maganan da ita ba gaskiya.
Idan da a ce za ka shiga fim, wane irin mataki kake so ka fito?
Eh to, ya danganta da irin role ɗin da suka baka su.
Amma babu wanda yake burge ka a maza da za ka iya cewa irin acting ɗin wane kake so?
Gaskiya a maza acting ɗin wanda zan ce yake burge ni bare wuce Ali Nuhu ba.
Ka taɓa haɗuwa da shi?
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba.
Kana so ku haɗu?
Eh to, ai wanda kake son yanayin yanda yake tafiyar da ayyukansa da sauransu za ka so ku haɗu da shi.
A TikTok sau nawa ka samu kuɗi?
Gaskiya ban taɓa samun kuɗi a TikTok ba. Saboda ni TikTok ina yi ne kawai don irin nishaɗi kuma ina son abun, saboda ina son irin harkan waƙoƙi da fina-finai dai haka da sauransu. Dan ni ko challenge aka sa bana yi. Saboda kawai ni in waƙa ta min zan je ni in hau in yi bidiyo ɗin.
A cikin waƙoƙin da ka hau, wacce ce bidiyon ta ya tafi viral?
To suna nan dai da yawa, amma bidiyo ɗin da na yi ta tafi viral shine bidiyon da na saka hoton Amal Umar.
Wace waƙa ka yi?
Wani waƙa ne na matar aurena.
Ɗan rera mana ɗan baitin da ya fi burge ka a cikin waƙar mu ji.
Wanda ake cewa matar aurena mai siffar da nake nema.
Sai kuma me?
Haka dai duk wanda ya ji baitin da na rera na farko ya san waƙan da nake nufi.
A bayan fage wane aiki kake yi?
A bayan fage ni fashion designer ne.
Kamar me da me da me kake yi?
Ina harkan kayayyaki.
Kayan sawa?
Eh.
Yanzu idan da a ce wata za ta fito ta ce tana son ka, ta shirya aurenka a TikTok, ce mata za ka yi ta bari sai lokaci ya yi ko kuwa?
Gaskiya to, baran ce mata ta bari ba, amma dai baran faɗa mata magana mara daɗi ba saboda ban san inda rana zai faɗi ba.
Wace iriyar kalan mace kake so ka aura?
To, bana son mace mai ƙiba.
'Yar shawalwala kenan kake so?
Eh, bana son dai mace mai ƙiba, na fi son mace daidai.
Siririya haka ko ko dai?
Eh to, daidai dai haka, ba siririya sosai ba kuma ba mai ƙiba ba.
Ma'ana doguwa ko gajeriya kuma fara ko baƙa?
Eh to, yanda ya danganta ne, ka san mu muna faɗan abun da muke so ne, amma Ubangiji shi yake zaɓa mana abun da ya dace da mu.
Me ya fi burge ka da TikTok?
Abun da ya fi burge ni a TikTok shine yanayin yanda za ka ga mutane suna tafiyar da al'amuransu, kowa da irin abun da yake ɗauka. Akwai za ka ga wani yana irin hawa waƙa, wani kuma za ka ga da dai sauransu, wani comedy yake yi, ga sunan dai da dama haka.
Amma wasu na cewa wai mu 'yan arewa ba mu iya yin amfani da TikTok ta hanyar da ta kamata ba. Me za ka ce game da haka?
Eh to, ya danganta da irin yanayin da ake. Ai da lokacin TikTok ma 'yan arewa basa irin hayaniya haka, ai ta faɗace-faɗace da waye da sauransu dai haka. To kuma lokaci ɗaya abun sai ya zo aka fara faɗa dai da sauransu. Wasu don neman followers suke yi, za ka ga sun shigo TikTok suna faɗa. Amma ni dai abin da zan ce musu shine bai dace ba. In za ka nemi followers ka neme shi ta hanyar da ya dace, kar ka neme shi ta hanyar da bai dace ba.
Idan aka ce ka canja abu ɗaya a TikTok, me za ka canja?
Gaskiya faɗan da ake yi.
Ya za ka yi wurin canjawar?
Eh to, bara dai ka iya cewa za ka canja kowa ba saboda kowa da irin halin shi. To ba za ka ce za ka canja ba, sai dai Ubangiji ya gyara kawai.
Ma'ana addu'a za ka riƙa hawa ka yi har Allah ya ba da nasara ko kuwa za ka riƙa banin duk wanda ya yi zagi ne ko wani abu?
Zan ringa yin addu'a a bayan fage har Allah ya sa dai.
Daga ƙarshe menene saƙonka ga wanda suke yin TikTok?
To saƙona da wanda suke yin TikTok shine bai wuce akan waɗanda suke faɗa ba ko waɗanda suke abun da bai dace ba. Baran ma akan mace. Mace rayuwanta gajere ne, aure za ta yi ko irin shigen banza haka da suke yi, kar ta manta tana aure baya za ta bari. Ko ba don aure za ta yi ba akwai mutuwa. Bara ta so bayan ta mutu a zo a ɗauko bidiyon da ta yi shigen banza ko ta zagi wani ba a zo a yi ta cewa ai ga abun da take yi ga kaza kaza haka, bai dace ba abun da take yi. Ni dai kawai abun da zan ce musu shine Allah ya sa su gano haka su daina. In za ka yi TikTok ɗinka ka zo ka yi TikTok ɗinka mai tsafta ya fi maka. In za ka nemi followers ka neme su ta hanyar da ya dace ba hanyar da bai dace ba.